Na yi nadamar zama ɗan Kannywood, cewar Ibrahim Sinana. Ramadan Booth ya yi kace-kace da hukumar Sanso ta Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine babbar magana fa Malam Ibrahim Sinana ya yi alwari da masana'antar Kannywood, inda ya bayyana cewa masana'antar cike take da masu baɗakala. Lallai wannan abu da ya faru shine sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin kuma masana'antar Kannywood ta zama abin da ta zama. Inda a halin yanzu Malam Ibrahim Sinana ya bayyana kokensa kan abubuwan da ake aikawa da kuma ake aikatawa a cikin wannan masana'anta. Malam Ibrahim Sinanan dai ya bayyana cewa bai ji daɗin irin abubuwan da ke faruwa ba, kaf abubuwan nan kwata-kwata ba a kyautawa. Da sauran maganganun da ya yi dai wanda ya kamata kowa ya tsaya ya saurara a halin da ake ciki yanzu. Duk mai supporting ɗin Kannywood to ya saurari wannan faifan bidiyo. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai, la ilaha illallah. Wato wani abu na tuna na ga 'yan Kannywood. Wallahi tallahi ina bakin cikin ina da na sanin zama ɗan Kannywood wallahi. Inna lillahi. Wato ita Kannywood harka ce wacce jahilai sun yawa a cikinta kawai, in fact. Shi yasa duk maganganun da za mu faɗa a Kannywood ba za ta taɓa tasiri ba. Yanzu ka ji wani rashin mutunci. A bikin Rarara ga 'yan Kannywood nan sun zo, namu ya samu, an haɗu da shinkafa da abinci kala-kala, ana ta hannu baka hannu ƙwarya, ana ɗauka a bidiyo ana nuna. Kuma wai an gama biki nake jin labari wai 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 ɗaya daga cikin 'yan Kannywood ya kai ɗaya ƙara wai dan ya ɗauke shi a hoto yana can. Ya ba da Allah jama'a, haba, you people, ku ringa tunanin ku fa aktawa ne fa. Kai, wato idan aka ce min wani actor, ni har yanzu ban barakwai, saboda ni ma abocin kallon irin fina-finai ne na waje, saboda ina ganin yanda aktawa na waje suke da capacity. Kwaman nan Najeriya, an ka dubi aktawan mu na Nollywood, yanda suke packaging da capacity, amma banda namu na Kannywood, we always criticize ourselves. Kai, ya kamata mu san abin da wanda ke too late to cry, wallahi tallahi, saboda abubuwan namu, rashin tunanin namu yana yin yawa, wautan namu tana yin yawa. Matan cikin namu, some of them, ban ce gaba ɗaya ba, some of them, most of them kai, they are illiterate. Suna zuwa cikin fim ne ba don komai ba, don su ɗaukaka, wane ya gansu, wane ya gansu, ana kiransu, suna samun kuɗi. That's all. Wasu kuma kalilan ne suke zuwa don sha'awar fim ɗin, amma normally wanda za su zo suna yi ne don su samu, don su ɗaukaka, manya-manya su ringa kiran, suna samun kuɗi. Haka mazan su ma suna shigowa ne, most of them suna yi ne ba don soyayya fim nan ba, a'a, suna yi ne don su ɗaukaka, duniya ta san su, mata su ta bibiyar su. Eh, mata su ta bibiyar su, wai ka zama celebrity. A Kannywood ne fa kawai mu celebrity mu mata ne. Eh, wannan ta zo a ce yan wannan ta zo, yes, kai celebrity, tana wazonka kana hura hanci, kai ga celebrity. Shikenan abin da muka iya. Sabanin celebrity na duniya, wanda su kawai abin da suka yarda da shi kawai su investment, su gina kansu, su gina rayuwarsu ta gobe. Amma mu, we always after women. Mu mata ne celebrity mu kawai, su zo a ta gosulo a office ɗinka, a ta gosulo a office ɗinka, ma wannan yarinya ta kauce, wannan ta faɗo, wannan ta siyo ma riga, wannan ta siyo ma wando, wannan ta siyo ma canvas. Sanadiyar wai kai ka zama celebrity, wai shine cinyewar, shine burgewar, aga kana yawo da mata. Daga nan su kuma manyan suka ga mata suna bibiyar ka, sai su dame ka da kawo mun wannan, kawo mun wannan. Shikenan buƙatar su, ka zama kawali ta ƙarfi da yaji, celebrity ya zama kawali. Shikenan fa abin da yake damu mu fa a Kannywood. Kar ka cire ɗaya bisa biyu. Amma ban da haka, wannan wace irin rayuwa ce? Duk abin da za a ɗauko gyara, a kawo gyara a Kannywood, idan ka faɗa Daga a ce kana bakin ciki sai dai a ce ta ƙare ma. Sabanin shi wanda yake samun kuɗin kan kansa, gyaran in aka yi, domin duk abin da aka ce gyara sai fa an ɗan ji jiki, amma fa in aka gyara kowa zai samu. A'a, mu mun fi son da rabo gwandawa wasu in ji kura. Aka ce me yasa ba kya son a raba ta can aka raba kowa ɗaiɗai zai samu, amma aka yi wawakon wani zai samu da yawa wani ma ba zai samu ba. To haka tsarin Kannywood yake. Shi sa in gyara ya zo kowa zai zo da zimmar gyara ya hau kujera ta yana son ya gyara, amma ba zai yi ba, saboda masu jan ragamar harkar ba su san menene fim ba. Wallahi mu kuma kun gama nan muna gefe ɗaya, amma magana ta fito ta gaskiya dole mu faɗa. Ya ka ci ka zage ni kawai Ibrahim Sina na san a zagin zaka tsaya. Wallahi tallahi in ka nuna min kana da kuɗi ni kuma nuna ma tashanci wallahi. Eh, in ka nuna min kana samun kuɗi na fim ni kuma nuna ma tsohon actor ne amma cikakken haifaffen ɗan Kano, nuna ma ni kuma sai in bari. A kowa ba da inda Allah ya rene shi ba, kai ba Allah ya rene ka ka samu kuɗi ba. Ni kuma a fim ɗina ɓarin da nake Allah ya hore min yara marasa kunya. Cuna ka kawai zan yi da baki, ba za ma ka ga Sina nan a wajen ba. Billahi allazi yara su yi ma wal makhalifatu wallahi ba za ka ƙara matar ka ma ta ganka ta rusa da kuka ta kira ka barawo saboda bata gane ka ba. Ba dama a faɗi gaskiya a kawo muku canji wanda za ku karɓi canji mafi alkhairi. Kowa ka gani a Kannywood, kowa ka gani director ne, kowa ka gani producer ne, kowa ka gani mara kunya ne. Yaron da ya shigo yau ma sai ma mara shi, sai wa na sama da shi rashin kunya. Yaron da ya shigo yau zai iya ma rashin kunya. Harka ana tafiya kamar dabbobi, babu tsari, babu respect. Daga bakin ciki sai hasada. Babu abin da muka iya a cikin wannan harka tamu ta Kannywood. Kawai kawalci kawai shine a gabanmu. Kawalci kawai. Ban cire kowa hula ba har da ni. Na gaya muku a industry nan mutum ɗaya nake cire hula a irin wannan sabgogin. Saboda na zauna da shi na san halinsa. Wallahi ba za su faɗe ba zuwa biyu. Wallahi na zauna da su na san halinsu. Kowa zan iya karanta ma halinsa. Ba wai yara yaran yanzu ba, man da suka dan wannan muka daɗe mana harka da su. That is why I always salute Ali Nuhu, wallahi nake sara mas. Mutane suke ganin kamar maula ce. Gaisa da maulan ma. Wallahi sara mai nake 100%. Ko dan yana zuwa Turai ne yana ganin tsarin yadda wasu kamfanonukan fina-finai suke yi. Shi sa kaga ya bambanta da Kannywood. Da wuya kaga Ali Nuhu a cikin irin wannan sabgogin. Ƙarya kake, wallahi ƙarya kike ki je ofishin Ali Nuhu. Ka shiga ofis ɗinsa duk yara ne samari. Kowanne ya bashi aikinsa. Ke mace man aka ce in kika zo ofishin Ali Nuhu za ki san cewa yes, ofishin nan ba na zaman mata ba ne. Wai dan kina da kyau ko kina da sura, wallahi baki saki ja ra'ayin Ali Nuhu wai ya saki a fim ba ko dan ya biya bukatarsa da shi. That is why I respect him wallahi always. Ba irin bakin cikin da bai gani ba, da irin zagin da ba mai ba, da irin cin mutuncin da ba mai ba. Mu ban muna kaunan mutum ba wanda ya sai zare mana. In muka tabbatar cewa yes, kai mai gaskiya ne, wallahi sai mun faɗe ka. In muka tabbatar dan iska ne kai, sai mun faɗe ka wallahi. That is why nake ƙauna Ali Nuhu 100% wallahi. Kuma ba wanda ya sai zare mun ƙauna Ali Nuhu, domin na tabbatar yes, akwai zuciyar gyara a zuciyarsa, kawai abin ne mai yawa. Yau da Allah zai bashi madafan iko, wallahi ya dan nan in zai gyara Kani, wallahi sai ta gyaru. Kamar yanzu madafan ikon da ya samu, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a hankali a hankali, saboda Kannywood ta yi lalacewar da gyaranta kawai sai Allah. Ta yi lalacewar da ko titunan Najeriya ba su kai ta lalacewa ba, Kano ta Kaduna ɗin nan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Ramadan Booth ya yi kaca-kaca da hukumar Sanso ta Kano. Ramadan Booth inda ya bayyana haka ne a shafinsa na TikTok, inda ya alawade da abubuwan da suke faruwa, musamman ma a harkan Sanso, wato hukumar tace fina-finai, abubuwan da take fuskanta tsakaninta da masana'antar Kannywood. Lalle irin wannan abu dai ire-iren su na faruwa birjik a Kano da kuma Senso, wanda hakan ne fa ta jawo cece kuce.
Bayan da hukumar sanso ɗin ta dakatar da series film kusan guda 12, ciki har da manya-manyan da kuka sani irin su Labari Na, Mashahuri da Gidan Sarauta da sauransu. Wanda hakan ne fa ya fusata Ramadan Booth, inda ya fito ya ce baya goyon bayan wannan abu, sannan kuma kamata ya yi in wasu sun yi laifi a kira su, a jajanta musu, a yi musu faɗa, sannan kuma a musu nasiha su gyara, ba wai kawai a zo a ce an dakatar da shiri ba. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gaskiya ba ma goyon bayan wannan abin, domin ban ga dalili ko tsari da za a ce wai a dakatar da yin abu gaba ɗaya ba. Idan wa'yansu ne suka yi laifi, su ya kamata a kirawo a hukunta su daidai da laifin da suka yi. Ina ganin haka shine tsari. Amma ba a ciwo da masana'antar gaba ba, ba a kawo mata wani progress ta ɓangaren yan gurinka ba, ci gaba ba, ba a nemi a ƙara mutane wani ƙarfin jari ta cikin masana'antar ta ofis ɗinka ba, sai kuma ka ce za a zo a ce an dakatar da abin da ake yi. A'a, ni ina ganin wannan ba tsari ba ne. Idan an dakatar, me kuka tadar wa mutane abin da za su yi? Me kuka tadar wa mutane da suke cin abinci a cikin masana'antar? Haka kawai an dakatar? To me kuka tadar mana? Muna jira. In ko ba haka ba, gaskiya ba ma tare da wannan kwata-kwata.